Yawwa.
Kai, dakata.
Baba, ka cire audugan mana.
A jikinki take? A ɗauka!
To a ɗauka ɗin mana, mu yana ruwanmu da wani hoto.
Me kace?
Ba da kai muke ba.
A ɗauka.
To zan ɗauka.
Me ake da wannan gida? Ga gida damƙeƙe ƙato, amma ba za a kalli mutanen da suke ciki ba, marasa ƙarfi, a ji tausayin su. Gari ya waye a yi tunanin cewa a kowane ɗan adam yana waje yana son ya ci abinci, ba za a tuna da kai ba. Sai ai bulun bukuyi tun da amarya nan ta zo gidan nan, sai lokacin da ta ga dama a girki sannan za a girki. Kai ta jin yunwa, ka ji kamar za ka mutu, ba za ka je gidan mutane ka ce za ka roƙa ba. Amaryan nan ta yi ja bakinta ta yi shiru, ba ta isa ta ga daman Sabira ma ta biye ba, sai abin da ta ce. A'a, a'a. Dakta, dakta.
Taska.
Gida ba lafiya kenan.
Lafiya kalau, sai alheri.
Eh, ai bakinka ya nuna tunda kake fara'a, to wannan ji ba tun tsire ya yi ba. To amma wani irin alheri ne wannan haka ka shigo haka da sassafe kuma kana ta dariya?
Ba za ka ji a bakina ba. Za dai ka ji a bakin mai gidan.
To haka ne yayi. Yau na ce dakta. An tsaya mana, na ganka da tafkekiyar jaka, ka san ku ba a ɗan raba ku da ɗan irin haka biredi haka, ko a sai kosai a zuba, ko wani ɗan biskit haka da idan ɗan yunwa ta kama mutum zai iya ci a cikin jakar nan taka?
Haba taska, me ya haɗa jakan likita da biredi ko ƙosai? Wannan jakan daga allurai sai magunguna sai kayan aiki.
To.
Ni zan shiga ciki.
To yayi, to a fito lafiya, sai mugun halin ku kenan. Allah kenan, shi dai Alhaji ba ruwansa. Ya ɗauki wannan mai zubin kuttun kawai ya ajiye shi ne mai duba masa yara. Ya duba gidansa yanzu kaga da yake tasu ce ta kawo su sun iya zuwa. Wai abinci ba za a baka gidan nan. Allah ya maka albarka Maharazu. Kaga yanzu nake faɗa. Kai. Allah ya maka albarka Maharazu. Sanda zuwa. Ya gida? Ya maman naka? Na amsawa yar albarka kenan, Allah ya mamanka albarka. Ai tafi mutanen gidan nan. Yo, kana daga waje a zubo maka abinci a kawo maka. Mutanen gida sun yi shiru. Ba fasa girki ba haraji sai sun ga dama ba. Yaya labari?
Ta ce wai tana so ku yi magana da ita.
Tana so ta yi magana da ni? A mu je kawai Maharazu.
A'a, ta ba da namba ne ta ce a baka.
Namba?
Eh, ta ce ka kira ta a waya.
Allahu akbar. Allah ya mamanka albarka Maharazu. To zo mu je, bari in ɗauko waya ta a ciki. Riƙe mun ka gani. Riƙe nan, zauna nan gurin, bari in ɗauko waya. A'a. Inda bari in ɗauko waya.
Salamu alaikum.
Yaya batun gwaji?
A Alhaji, ai an yi gwaji, ba wata matsala ai.
Bata kuma. Yaya za a ce matata tashi da amai sa'ad da ka ce ba matsala?
Alhaji, ai ina maka albishir ma. Matarka ta samu juna biyu.
Kana nufin ta samu ciki?
Ƙwarai kuwa, in kun fahimce ni.
Ke dan Allah dakata. Dr. Kumo. Kana nufin ina da rabo ɗa tsakanina da ita?
Ƙwarai kuwa Alhaji, in ka fahimce ni. Ga ma result ɗin.
Wai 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 wai. Kai, alhamdulillah. Tagwaye ne?
Alhaji, ba a zo nan ba tukunna.
Shi ke da alhamdulillah rabbil alamin. Allah Ubangiji ya bani auta, ya baki auta.
Ke, Sabura, ke za ki ƙayyade min 'ya'yan da zan haifa a gidan nan da kike cewa na haifi na auta?
Sweet, kai ne ka ce mata iya ɗa ɗaya zan haifa ko me?
Ni aba, yaya za a yi a ce in faɗi haka? Ai tsakanina da ke yanzu yanzu muka fara. Kin gane? Kuma sai illa inda Allah ya dakatar da mu. Kin gane ko? Yawwa, amma haukanta ne dai kuro, amma ci gaba da.
Alhamdulillah. An samu karuwa. Alhamdulillah.
Yawwa. Kai. Maharazu, Allah ya saka mahaifiyarka da alkhairi.
Amin.
Wannan abin alkhairi da ta yi, lallatsa wayan nan ka kira mun ita mata godiya a ce safiyar Allah ta yi. Gidanku ba baka abinci ba, wani mutum yana daga gefe yi wajen nan girki mai daɗi ya baka. Allah ya wannan mata albarka.
Amin.
Ya nake jin guda gidan lafiya? An ya Sabira lafiya kuwa? Ni rabon nan ji guda fa tun kawo Junadiya. A'a. To ita fa Sabira fa abubuwan sun motsa, sai dai addu'a. Allah ya rufa asiri.
Amin.
Yaya? Ta kama?
Gashi ta ce tana magana.
Ta fara? Salamu alaikum maman Maharazu.
Wa alaikum assalam Malam Taska, ina kwana?
Lafiya lau, ya gida, ya yara, ya ayyuka?
Yaro na ɗaya ne. Shi kaɗai ne. Bai faɗa ma ba?
Ya kamar ya taɓa faɗa mu. Ya taɓa faɗa mu. Lalle kan ban mantawa ne, ya taɓa faɗa mun, yace min ai shi kaɗai ne a gurinki. Alhamdulillah. Ina fa godiya da wannan abubuwan alkhairi da ake gabatarwa wanda baka taɓa tsammani ba. Yau gashi dai sai ce da mu ake, Allah ya saka da alheri.
Na gode sosai. Dama na ce haɗa ni da kai ne mu gaisa domin in san inda yake zuwa.
Hayuwa nan wuri na yake zuwa, ba wata matsala. Yana nan hannuna, hankalinsa kwance, yaro mai kirki, dan albarka. Ai Allah wannan yaro ake albarka.
To dan Allah a kula min da shi sosai.
Wanda ba matsala, ai yana hannuna. Ba inda yake zuwa sai nan, duk sauran masu gadi ma ba su yi masa ba. Ya fi jinin mu ya fi haɗuwa da shi. Yana nan ba abin da zai same shi. In dai kika ga wani abu ya faru to ba a guri na yake ba kam.
To na gode ƙwarai. Sai ka turo shi anjima ya ɗaukar ma kunun ko?
Ki to kunun ko? To yayi. To na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To yayi. Madalla.
Taska.
Yaya?
Wai ana ta kiran ka, ka zo, Alhaji na kira.
Wai Sabira, abin da ya faru ne na ga ko sun zo dawo ne.
Wani abubuwa ne suka dawo, don Allah ka zo mu je. Dama baka sani.
Da ya ke. A Maharazu, zo ɗau kwanukan nan. Kai mahaifiyar nan taka ka ce na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya maka albarka. A kawo kunun. Eh, karɓo kunun. Ka gaishe ta. Allah ya albarka. Maharazu kenan.
Mahababu?
Eh, wai me yake faruwa a gidan ne?
Taska? Ai abin arziki ne.
To me ya faru?
Juna diya in gaya maka tana da juna biyu, ta kusa haihuwa.
Junadiyar?
Eh.
Ina ganin tsohon na keke kamar ko da ke na ruwan Allah. To, Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya, Allah ya saba halaye.
Abin.
Allah ya saba halaye.
Abin.
Wai me yasa abin ba ku dan zan girkin nan ne da wuri? Sai dai a ce daga waje za a ringa kawo mutane. Ba fa daidai ba ne, rashin imani ne wannan wallahi.
Ranka daɗe. Ni ban gane ni na kawo ƙara. Kuma an sallami wacce na kawo ƙara. Ni ba a ce min da ni komai ba. Haka ake rayuwa.
Ai ba musu dai maka ba akan ta cuce ka. Tun ɗazu ina tambayan ka kana ta kwana-kwana. To wani irin cuta ta maka?
Yawwa, ai shi wannan na tsayan ya rubuta kuɗi ta sata min kai ta ɓarauniya ce fa kawai.
Allah bai ƙarya yake yi. Wannan matan ta kawo ƙara ta yi kamata wanda za ta mai sata. Kawai ya ga ta samu kuɗi ne ta gina restaurant da wasu abubuwa zai cuce ta.
Abdul, ƙyale shi. Naji me ta satar maka, nawa ta satar maka?
Ashe kun santa. Shi yasa da ake ta min wani haka haka. Ashe na kawo doki gidan sarki.
Na yadda bakinmu ɗaya. Nawa ta satan maka kuma su waye shaidunka?
Yawwa, ina da shaidu. Akwai Gudidi, akwai Hawa Aljana.
Abdul, yanzu a wa'annan sunaye da ya zano ka ji na mutum cikakke?
Ƙarya ce kawai.
Mun ji akwai Hawa Aljana, akwai Gudidi. Kai daga jin sunayen wa'annan mutane ba sunayen arziki ba ne, amma na yadda suna ina yanzu?
Yawwa, sa alhamdulillah an zo wurin, yanzu za mu ƙura maƙaryaci.
Suna Kwatano.
You are an Ananias.
Ai in dai shaidu ne suna Kwatano, in aka bani ɗan lokaci sati ɗaya ko sati 2 zan je in taho da su a karɓa min kuɗi na kawai.
To mun ji, nawa aka satar maka?
Miliyan ɗai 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 har 10.
To yanzu kai ka yi kama da wanda za a satan ma miliyan 1 ma, balle miliyan 10.
Har da ɗoriya ma.
Ƙarya yake yallaɓai, wannan bai taɓa ganin miliyan 3 ma balle ya ce 10.
Waye ma sunanka?
Eh, Ayuba ɗan Kwambo.
To kai a ina ka samu miliyan 10?
Abin da ya sa ranka ya daɗe, ba ka san mahaifina ba. Da ka san mahaifina ba za ka tsaya kana wannan kame kamen ba. Miliyan 10 nan fa a gurin mahaifina na samo su.
Shi ke nan an zo wurin, yallaɓai ce ya kira mahaifin nashi ya zo nan wurin.
Yanzu ka kira baban naka.
A'a, in kira mahaifina ya zo shaida wannan magana fa daga ni sai ita ne. Me ya kawo magana mahaifina? To jariri ne ni?
Ka kula da kanka, ka kula da inda kake. Ka kira baban naka. Ko shi ya fi ƙarfin ya zo nan ne?
Yallaɓai, ba zai kiran shi nan ba, saboda wannan tsohon ɓarawo ne. Tun a Kaduna san shi, sun cuci babansu ya fi miliyan 100 wa'annan.
A to, na gano. Wato na taɓa matarku, saboda haka kun haɗe kai, ni ba za a iya ƙwata min yanci ba. To tun da yake haka ne, a bar maganas. Ba komai, na gode.
Kai, zauna, baka san inda kake ba ne?
In dai kai ba ɓarawo ba ne, da gaske kake yi ko? Kana ji? Ka kira babanka.
Afto, yanzu dai na fuskanci an haɗa kai da ɓarauniya na kawo ta ƙara, ni ba ni da yanci. Za a haɗa da ni a mai da ni ne ɓarawan kenan.
Allah ya raba lafiya. Allah ya raba lafiya. Ai in muke ta tura suka ce congratulations.
Kai kai. Yawa yawa. To ka gani da wannan murna da muke ciki. Yawa, Dr. Kuma ba abin da za mu ce ma sai godiya. Na gane, sai a je a sami magaji dauri. Mashina ɗin nan da suke gona, a ɗauki roba roba ɗaya a ba Dr. Kuma ko don wannan labari mai daɗi da ya kawo.
Haba Alhaji. Inda mutumin da ya ɗauko labari irin wannan mai daɗi ya kawo na gida, an ce an samu sabon yaro, a rasa me za a bashi so roba roba. Ina ma laifi ma irin 'yan motan nan mai kyau haka ya bashi. Yanzu in ka bawa wannan roba roba, ai ka ce tafi lahira ne.
Kai, yanzu alheri da zan yi sai ka gaya mun irin wanda zan yi.
To ni ba ne ba ranke daɗe.
Sweet. Na ce ka ga mutumin nan irin labarin da ya kawo mana. Gashi yanzu duk mun kasance cikin farin ciki sakamakon wannan labarin. Ba mota ba, ko jirgi ya tambaya ai ya kamata a bashi ko.
A to ai kuka faɗa.
To shikenan.
Ka karɓi mashin ɗinka, idan kai wasa za ka bi babu ko siyarwa ne sai kai.
Me ka ce masa?
Na ce ai tunda naga ta zo ta yi maka raɗa, to na san alkhairin abin da ya faru. Na ce fara ma yi maka murna mota ta samu. Yanda kake ƙaunar ta faɗa ba ai ka bi kenan.
Doctor, abin da ya kamata ka yi shine ka rubuta
abubuwan da mota take buƙata.
Kai! Ya haka?
Allah ya baka haƙuri. Ni ba za ka ƙara jin baki na ba, har ko za mu yi magana da shi sai mun fita waje.
Ka rubuta mashi abubuwan da za ta buƙata. Na ci wanda zai gina jiki kamar yadda ka faɗa.
Yawa, Alhaji, wannan ai ba wani abu ne, za a iya samun su ma a gidan nan. Ɗan ayaba ne da gwanda, ɓangaren kayan makulashe kuma akwai irin su kaji, su talo-talo.
Talo-talo?
Eh, talo-talo, saboda mai ciki ya kamata a ce ana bata, zai gyara mata jikinta.
Mai cikin za a ba talo-talo, ina ma laifin ta tabara.
Kai, Dr. Taska. Yanzu kai za ka faɗa mai abin da ya kamata? Kai likita ne? Na ce kai likita ne? Jika.
A sama mata kamar kwai, kifi da ɗan fate-faten wake hakan nan ta haɗa tana ci, jikinta zai kyau.
Ga wannan kuma muna buƙatar sa. Ni da kifi da hanta da ni da Alhaji da kake ganin sa kan kujera nan muna buƙatar wannan abu.
Kai! Na ce wai kai ba daman ai magana da sai ka sa baki. Je ka.
Bangaren ganyayyaki masu wajen za su gyara mata jiki, za ka samu broccoli.
Bulkodi. Me ya haɗa mace mai ciki da bulkodi? Ku kun fara zamfara ne?
Taska, ba fa bulkodi ba fa. Broccoli fa. Kaman kabeji yake, yana da girma, ya mafi kabeji girma. Ba bulkodi ba dan Allah, kai ka san ma bulkodin. Haba.
To Allah ya gani ne dai ba zan iya wannan abubuwan ba, sai dai a rubuta mun sai in abin nan.
Bari in je in ɗauko musu paper.
Zauna. Ga likita, ka rubuta masa. Ka gane? Duk abin da ake buƙata.
Allah kenan. An yi so ka ji daɗi sai ka maka dalili. Kaga yanzu ana magana bulkodi da talotalo.
Kai! Wai kai ba duba. Raban da shashanci kaji. Dala kama da
Muje. Da ya ka karɓo motarka, karɓo motarka.
Ka zo yaka zo ka karɓa mai. Kai je ka.
To.
Ok, tun da yanzu ba za ka kira baban naka ba, to za mu cike takarda mu tura ka kotu.
Yalla bai, ai Madinan mata ce ba taɓa ganin shi ba.
Ita Madinan ta ce maka bata sani ba?
Kai, wai za ka ce ba gane ni ba ne? Ka manta nan kake zuwa Kaduna ofis ɗinmu kake kaci kauran nan muna ba kuɗi, ko ka manta ne?
Kai ɗin?
Banda ɗan adam ma butulu. Ta ce fa ofis ɗinta yake zuwa tana ba shi abinci ta mai ɗinki. Banda rashin godiyan Allah ma na mutane ya isa ya kawo karanta nan wurin.
Ita Madinan ce ta ce take bani abinci?
Za ta ma ƙarya ne?
Ranka daɗe, a yawon duniya da muka yi da Madina, ni nake mata sutura, nake bata abinci, ni nake mata komai, a hannuna fa take.
Shin a hannunta kake koko a hannunta kake?
A hannuna take.
Ka shiga taitayinka fa. Ka san wani abu? Idan muka cike takarda muka tura ka kotu, to ka sani a ƙaton ɗan damfara za ka tashi.
To in haka ne ranka daɗe, tunda dai na fuskanci lamarin nan ba haka zai ike ba, zan iya yafewa idan muka je gaban Allah sai a warware.
Ai tun da ka kawo kes, ai ba magana, ai tana nan ba warwarewa.
Ranka daɗe, na dai fuskanci duk wannan abin ne ma ake reshe i juye da mujiya abin ya dawo kaina. To in haka ne na yafe.
A'a, ai ba maganan yafewa. Ai yanzu abin da za a yi, ko ka kawo shaida, ko kuma a tura ka kotu, ko kuma a sa ka a cikin sel kafin ka samu wanda zai belinka.
Yanzu ba za a bani in tafi ba kenan sai an ci gaba da magana kotun nan. Ai na yafe, na yafe.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki sannu da zuwa.
Yawwa. Alo? Waye? Ayuban wanne? Ɗan ƙwambo. Me ya haɗa shi da police station? To ni me zai haɗa ni da police station? Ni dai gaskiya ba zan shiga matsalan police station ba. Ku jira ni zan kira ku.
Wane ne ya kirawo ki a waya ne na ji kamar kina magana da 'yan sanda?
Wai ya ɗan ƙwambo ne aka kama yana da matsala a police station da wata mata. Wai ya je ya yi mata ƙazafi. Kuma ni me ya haɗa ni da police station? Ni gaskiya ba zan je ba.
To ai kuwa ya kamata a je. Domin tun da ya sa sunanki zai iya ɓata miki suna.
Wataƙila ya je ya taɓo wata 'yar bariki kuma a zo a ce ni in shiga matsalan? Kai kuma sai kiranka ake yi, sai danna busy kake yi. Ka ɗaga musu mana.
Masu maganar dashen shinkafa ne. A kuma shi kenan daga zangar kuma an je gona an yi min dashen shinkafa sai kuma a hana ni sakat. Aikin fa kenan fa. In dai aka yi maka kuma sai sana ni sakat.
Allah sarki, to ka kira su.
Ina ganin abin da ya kamata in yi, bari in je in cadi motion gurin 'yan sandan, daga nan sai in biya gurin noman ko kuwa.
To shikenan, sai ka dawo.
Kin ga idan na dawo da abin da ake ciki sai in gaya miki. Ina ganin hakan za mu duk abin da ya kama sai in gaya miki yadda za a yi.
Bari in shiga ɗakin gaya. Sai ka dawo.
To shikenan sai na dawo. Saboda ba a buri da sanyin jiki. Kai!
Tsari dai wani lokaci inda ya riga. A kai. Ya aka yi Sadiya? Ai matsalar ki kenan ke Sadiya. Ke idan kika fara kiran waya, yanda kika san mai bisharar yaƙi haka kike. Ina so ki gane cewar na ga kiran ki a daidai wannan lokacin ina tare da kurar wayan nan ba za ta ɗagu ba. Yau wato in kika yi haka kin ban dama. Ina kaɗai cewa zan kirawo ki. Yau wato hakan yayi. To shikenan.
Yau yaya, ga address ɗin sun turo na station ɗin.
To kuma yanzu ke Azima kina nan kina tsaye kuma sai kawai ki ki magana ki zo ki tsaya kawai ki tsaya min aka. Kin daɗe ma nan gurin kenan ko?
A'a, yanzu na zo.
To amman kin ga da bin wayar da nake kin ji ne ko kuma a ni ban gane ba.
A'a, ina tunanin ma da station ɗin ai kake waya ko?
Eh, ina kiran 'yan sanda akan wannan matsalar domin idan ban yi da gaske ba DPO ne yake ƙoƙarin turawa da shi kotu. Shine nake ta magana dai.
Ko in tura maka ta WhatsApp ne yanzu?
Da hakan ma kika min kawai tura min zai fi sauƙi. In banda Allah ya taimaka na yi iya bakin ƙoƙari na kan wannan tsari. Ai saboda tsari ne wanda in ba ka da ƙwarewa irin wannan sai ka ga an samu matsala. To amma da abin da za a yi wani lokaci, su wani lokaci shi lamarin mace sai kana da dabara. Salamu alaikum.
Barka da zuwa. Ya Tahiru. Kana ji? Dan Allah, dan Annabi yaya a Tahiru. Kar ka bar mutanen nan su cuce ni, ne ma suke su lankwasa zancen wannan magana ta ni a ɗaure ni. Allah ka taimake.
Yaya, ya haƙuri zauna. Ya haƙuri yaya zauna. Amma ni ba suna na Attahiru ba, Adanani nake.
Yau ba ai ba ruɗa nake. A ruɗa nake ba da Alhaji Adanani.
Ranka ne. Barka dai. Ya ƙoƙari.
Na ji kuna ta wannan ya ce ma wannan yaya, wannan ya ce ma wannan yaya. Ya abin yake ne, wane ne yayan wani a cikin ku?
Wannan haka yake. Wato ranka ya daɗe, wannan a shekaru shi ne yayana, shi yake sama da ni. Amma a kuɗi tsaba ni ne yayansa, ni nake sama da shi. Ka san ita uwar kurciyar da ba ta da gashi to sunanta ya. A ranka ya daɗe, ina farkar tasa take?
Haba yallaɓai, ai bai kamata a ce maganan farka ya fito bakinka ba. Ana girmama ka ana yaya yaya, ai ba maganan farka ke tsakaninsu ba.
A to ranka ya daɗe, za ka ji muna ta gwaggwama alƙalima. Menene makasudin da ya kawo ɗan uwana wannan guri? Meye ya kawo shi nan?
Ya kalama wata yarinya sata ne wanda take yin abinci nan bayan mu, wanda kuma ita take ɗaukar responsibility ɗinsa, tana taimakonsa, amma kuma ya yi mata ƙage. Kuma ana magana yana ɗaga mata murya yana cewa ta yi masa sata.
Kaga wannan duk abin da ka faɗa ranka ya daɗe a guje zai aikata shi, halinsa ne.
To ya mata sharri, abin da ya ce ta satan masa kuɗi naira miliyan 10.
Kaga wannan abin da ya fi wannan ma in dai wannan ne aikatawa zai yi, a guje zai aikata.
A'a, Adananu, ya haka? Sai magana kake ƙara linkuma ni kake maimakon ka fitar da ni?
Kai! Allah ya mana shiru.
To ranka ya daɗe, yanzu iyakacin laifinsa kenan ko da wani?
Iyakacin laifin kenan. Da mun yi niyyar mu tura shi kotu, amma muka ga cewa idan muka tura shi kotu zai sha wahala. Sai muka kira ita yarinyan, muka roƙe ta, muka lallashe ta, muka ba ta haƙuri. Ta kuma yi haƙuri, muka ce to amma ba za a bar maganin haka ba, sai mun kira ku, mun haɗa ku ga ku gata domin a yi matuƙa haci. Amma fa da sharaɗi.
To ranka ya daɗe, menene sharaɗin?
Madalla, sharaɗin shine tunda ta gan shi mayunwaci ne mabuƙaci, ko muka duba muka cewa sharaɗin da ta gindaya wannan yayi, ta kuma yi adalci. Tunda gurin abinci take da shi zai riƙa zuwa yana cin abinci, amma zai yi wata 3 yana mata aikace-aikace abin da ya shafi wanke-wanke da sauransu.
Kaga ma daga nan bayan ya murmure zai ɗan riƙa samun abin da zai sa aljihu.
A ranka ya daɗe, ita wannan baiwar Allah duk inda ake neman mace mai adalci to ta ga mai mana adalci. Shi kuma wannan duk inda ake neman mayunwaci na gaske, mayunwaci ne na ƙarshe. Wannan baiwar Allah ta yi mana daidai. Kaga wannan dalilin ya je gurin ta ya aikin wata 3, Allah ya kawo lokacin da zai zama mutumin kirki. Ka san ita yunwa yadda take, ranka ya daɗe, wani lokaci idan ta ciyo ka to ko wuƙa ka ɗauka sai ka burma mutum. Ina ganin wannan an mana komai, an taimake mu. Na ce yaya, ko akwai wata magana da kake da ita?
A'a, yo kuma magana yanzu ai ta fi ƙarfi na, ai sai abin da kuka ce. Ai ni yanzu buri na dai in fita nan kawai.
Ko kai fa ka yi hankali, wallahi ba dan ka bi wannan umarnin ba a banza za a mai da kai gidan yari ka je kai ta cin gabza.
Ba kwa zan koma ba, ba zan koma ba.
Ranka ya daɗe, shi kenan.
Yanzu Abdullah, ka kira ta tun daga 'yan uwan shi sun zo, ta zo a yi rubutu, a samu agreement da za a ajiye, a samu matsaya, ko me ya zama na ya wuce.
Ni kam di wai ina zamu? Mun wuce restaurant kala-kala, mun wuce supermarket iri-iri, kuma ka ce mun baka da mai. Ina za mu nufa haka? Ni fa yunwa nake ji.
Inda muka nufa ɗaya yake tamkar da dubu, sun haɗa komai da komai.
Ina ne kuma wannan ɗaya tamkar da dubu ɗin?
Mufassal kenan.
Mufassal?
Mufassal. Mufassal ya fi ɗaya tamkar da miliyan ma.
To.
Mufassal Plaza can zan je in huce haushi na. In kwashi daɗi na.
Kin gani ko? Suna da ƙayataccen restaurant. Mu shiga ciki.
Mufassal Plaza a Kaduna can na yada zangona. A daidai ka goro tsohon Mr. Biggs nan ne nufina.
Kin gani ko? Suna da abinci iri daban-daban tun daga na cikin ƙasa har na ƙetare.
Ba dai daɗi ba.
Sannan suna da bakery pizza breads.
Nakan je so uku so huɗu don kashe kuɗi.
Da ya ƙunshi bread, snacks kala-kala masu daɗin da ba a bayarwa mai ƙuya.
Mufassal nake yin ta dukan bukatata a Mufassal nake biyan ta komai cikin sauƙi.
Sannan suna da babban supermarket.
Suna nan a adireshin su da ke Mufasal Neighborhood Plaza, No. 6 Makarfi Road da Kagoro Close, daura da titin bypass da ke garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07068929502.
Kin ga gurin ko? Mufassal kenan, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Na je na gani Mufassal, na je na gani.
Kuma.
Yawwa, sannu baba.
Yawwa, sannu ba.
Nan ake biya da sit ko?
Eh, nan ne. Ya sunanka?
Sunana Muhammad Tanko.
To, Muhammad Tanko. 5,000.
5,000?
Eh.
To, ba wani sauƙi?
A haba abokina, ko tunkiya ka siya dai ai za abun nan iyakacin ka la'ada dai. Ko ma can ka zauna.
To, shikenan.
Yawwa. Ke kuma ba?
Sannu baba.
Yawwa. Yawwa.
Wayo, wayo, wayo. Malam, ka taimake ni din Allah din Annabi, riƙe. Ɗana kwana 100 baya magana.
To kwantar da hankalinki, tunda kika zo nan Allah da yaronki ya samu lafiya.
Nuna mun mana.
Shigar ta ga can ɓangaren.
Nan zan yi?
Eh, nan zaki. Da Allah ya haƙuri bayar Allah. Ya haƙuri, larura ce. Ba dai Allah ya kaki gurin malam ba, Allah Ubangiji ya taimaka, kuma Allah da duk da kika zo gun malam ya warke. Allah ƙara ahuwa. Allah ƙara ahuwa. Ya sunanki?
Zaitun.
Yar mallawa, yar mallawa.
Yaro gyara zama.
A'a. Ye? Wallahi kin burge ni.
Da gaske?
Alkurani Allah.
Yaro gyara zama.
Wai ƴar Mallawa, ihun da nake ji a waje na waye?
Nawa?
A!
Suna nan sun cika dankam.
Yayi, wallahi tallahi yayi.
Neman kuɗi makahon ciniki.
Wannan haka take. Kin gwada da su.
Haka nake so.
Ni mika isa sa yaro a cinye ki. A'a, kiya wahal da yaro. Ba wani abu yake kawai dai shi da ma shiri ne. A'a.
A, na sani.
Yau zan burge ki.
To Allah ya sa.
Zan baki mamaki.
Haka nake so.
Ina kake?
₦100,000.
Wani.
Na?
Fito mana. Ƴan Mallawa ce ba.
Au.
Ƴan Mallawa ce ba.
Araba. A'a. Kai. Malli malli.
To saboda abin da kika mana na arziki, za mu saka maki da abin alheri. Ba ta ₦3,000.
Kai malam. 3,000. Duk wannan aikin da na yi na wahala.
Ƴar Mallawa, dan Allah dan Annabi, ya zaki mu haka?
To, ku dai sake lissafi.
Amma ke yar wahala ce.
‘Yan wahala dai.
Ina kuɗin suke? Kwandala ko ba cikin kwandala.
Zai shigo yanzun nan, ga mutane nan sun cika sun yi hani'a.
Mai gwangwani, abin da za ka yi, ƙara mata 2,000, ta koma 5,000 kenan.
Kai malam din Allah tsaya. Wallahi in ba ku yanda ya dace ba yanzu nan zan fita waje in tona muku asiri.
A'a. Haba ƴar Mallawa.
Kai da Allah malam matsa. Ku yi fa yanda ya dace. Kaga 10,000 za ku bani.
To.
Wannan yaron kuma shi kuma 5,000, kaga 15 kenan.
Ki ce ke za mu ba wa kuɗin ma gaba ɗaya kenan.
Kai min shiru. Wallahi in ba kai shiru ba zan fita waje in je in tona asiri, in kuma ba ku haɗa min 15 ba yanzu zan je in tona muku asiri.
Me? Bata idan baki ba ta zuwa wajen ba.
Ka talla labarin ma kujin banza ma kujin wani. Jama'a ne a ciki a waje dankan shashasha so kuke zuwa daka mu.
To shi bata warke ba ta tafi shikenan ba shikenan.
To dai ni ya zance ya shige ɗan Mallawa, kwanta da hankalinki. Ina ji zan baki 15,000 ɗin za a baki.
Yanzu na ji.
Eh, ba kake da mu.
Kaga gobe ko kun kira ba zan muku.
A na sani.
Baba za mu kira.
Abin da nake so da ke, idan kin fita, ki fita cikin farin ciki da walwala. Kina Allah ya saka malam da alheri.
Dama. A'a, da walwala da annashuwa.
Kina Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan baban malam.
Ai zan ce ni tunda na haife shi ma bai tashi.
Madalla. Allah ya ji kan me yasin da takobi.
Yayi.
Ai albarkan da zan sa maka ba a bayani.
Kuma wurinka.
Duk wannan akuba da nake sha zafi yana kasa ana gasa biredi. Hauka ake.
Abin da nake so da ke, da kin shiga cikin gari, duk inda kin ga mutanen ku mata, don kin san mata sun karɓi abin nan, to maza da matan ma duk ki gaya musu.
Eh.
Wani sabon malami ne ya zo daga tofi sai sauƙi, ko farfadiya ko shamakika, kai duk cutar duniya ki ce in aka je aka gaya masa ina warkarwa.
Sai a warke. Kana warkarwa.
Za ki ce akwai wani ma ya zo baya gani da ɗin
Makafi 5 zan ce na gani.
a 15.
To amma za ku ƙara min.
Ya sunanki? To.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yaro ɗan baba, ka samu lafiya ko? Shikenan sai mu je gida ko? A'a, alhamdulillah, alhamdulillah. Wayyo daɗi kashe ni. Ya samu lafiya.
Ikon Allah. Oh, kin ga aikin malam.
Dama fa an ce malamin nan ba shi da wasa tunda daga Kamar ya zo.
A na ga zahiri.
Lallai. Ai ni ma insha Allahu magana aurena da Abdullah sai ta tabbata, sai da iyayen shi su yi haƙuri. Lallai.
Allah ya sa.
Amin.
Amma dai kai ba ƙaramin maciyin amana ba ne, wallahi mijinki maci amana ne.
Kai, wani irin zalunci ne ma da na je na karɓo ka na rabo ka da can.
A, ka ceto ni kamar ya, kai da aka haɗa baki da kai gaba ɗaya ka tattara laifi aka ɗora min?
Amma yanzu ba dan ni na amince da laifukan ka ba, da tuni fa kana ca kunshe kaman gulando.
Yanzu gashi na zama ɗan aiki, ni da nake bin miliyan 10.
A wannan kuma daban.
Yaya, ta ma yi maka da kyau da har ta yadda ma ka yi mata aiki. Da ni ce, barin ka zan yi a can.
Tani, ki bar ni a can a matsayin ki na jini na?
Jinin fa? Haba yaya. Kai fa abubuwan da kake yi ne yayi yawa. Halinka ba shi da kyau. Kullum sai ka je ka ɗebo wa kanka rigima.
Kai, Allah ne, wala Wallahi ba ka yan uwa marasa tsoron Allah. Ko me aka ɗebo ya jibga ma ka zama bola saboda Allah, saboda ga Allah bai maka arziki ba. Kai haka dai duniya za ka gare lahiran ba ko oho, saboda kana da yan uwa matsiyata.
A kin ga abin da nake gudu ko? Kin gaya mar maganganu marasa daɗi, kin bakanta masa rai, masa maganganu waɗanda ba su da kan gado, ki ba shi haƙuri.
To mene mishi?
Dole ki kwantar da kai ki ba shi haƙuri tunda shi ne babba.
To yaya, ya isa haka, ka yi haƙuri. Ni ba faƙinka nake yi ba. Halinka ne ba na so yaya. Sai ka dinga zuwa kana kwaso wa kanka rigima. Ne me? Yanzu dai in dai ka mayar da hankali, ka gama wannan aikin matan nan cikin natsuwa. Na yi ma albishir. Zan buɗe maka gidan abinci wanda ya fi girma in baka wurin ka yi manejin.
Kai, amma kanwata Allah ya miki albarka. Allah ya yafe miki, Allah ya ji kan mahaifiyarki.
A'a.
Ai, Allah na tuba, ashe bata rasu ba. Ubangiji Allah ya raba ki da sharrin baban nan namu.
To amma kuma sai ka haɗa da bin duniya a sannu. Sannan wannan alƙawari zai tabbata.
Shi kenan yaya, ka shiga daga ciki. Akwai ɗakin Abdul sai ka kai kayanka a wurin.
Allah ya rufe asiri. Allah ya sa mu dace.
Wani arziki ya ƙara.
Shi fa ba ni ba na ga alama ba gwaninta ake mar ba. Na gama gane shi.
Adahama. Adahama.
Na fito?
Eh, fito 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 fito.
Kin kulle gida?
Na kulle ko ina da ko ina ba kowa.
Ina yara?
Na tura su gidan Hansai.
To zauna.
Adahama. Allah, Adahama. Ga sanata, ga ɗan majalisa. Sai mu san yadda za mu yi mu kasafta kuɗin nan mu dinga kashewa cikin lumana ba wanda ya sani.
Haka ne. Amma ba za ki min irin na wancan ba. Ina kallon kuɗi. Ki hana ni kashewa, ki hana ni ruwan gaban hantsi.
Kaga malam, dole ne in ka ba ma sharaɗai. Ka ci ko? Saboda kuɗin nan kuɗin ubana ne. Yawwa. Don haka sai ka yi a hankali, ka yi taka tsantsan. Adahama, ka shiga hankalinka. Na gaya maka ka ba a hankali akan kuɗin nan, wallahi zan iya kafa ma haƙora.
Eh, gaskiya kuɗin ubanki ne. Kika tura ni na je na buge ƙaninki, na sa aka doke shi, aka ɗauko kuɗin aka kawo. Kuɗin sata ne fa. Ba kuɗin sata ba ne?
Ka Adahama, ya hankali, me haka? Sai maƙota sun jiyo abin da muke ciki. Haba Adahama.
Me wannan kuɗin sata ne, ba sata ba sato sa aka ba?
Haba Adahama. Eh, na ji kuɗin sata ne. Sai me?
To amma ni yanzu abin da nake ji kawai kuɗin gurin su fiyuta nake so a fitar da su, a fitar musu da haƙƙinsu a ba su. Saboda yanzu za su fara damuna.
To shikenan, ka dinga yin magana a hankali a ba Adahama. To yanzu me ya kamata a ba su?
Naira 100,000 za a ba su.
100,000? A nan nan? Ka yi hauka ne? Adahama, ba ka da hankali ne? A ba su 100,000 ta tashi? Kai fa kace mu ba san ma me a jakar ba. Kaga 60,000 ta isa, kowanne 20,000 20.
60?
Ƙwarai.
To shikenan, bari in ba musu kuɗin su.
Kaga Adahama, abin da nake so da kai, ka nemo wata jakar mu juya kuɗin nan a cikinta. Wannan ka fitar da ita ka ƙona ta. Saboda tsaro ba don tsoro ba. In ka gane.
Haka ne.
Kai ka san kai da ɗan sanda, kare da mage da ɓera ne.
Wai mai ka na magana ne? Bai ka magana ɗan sanda a gurin.
Nana ce ku buɗe.
Matsa, matsa ka ban guri, matsa, matsa, matsa. Ga mai dogon baki nan.
Ina ban daki, ina ban daki. Jira malama buɗe ƙofa.
Allah ya biya dama. Kai kuma ka ban mu nan muna ta zaman jiran ka kuma yayi kai jinkiri.
Ai tun da na gaya muku zan zo, ai zan zo. Ai ni na ce zan zo ko ba ni na ce ku jira ni ba. Gashi nan ka ɗau 10 ka ba su kowa ka ba goma goma.
Kamar ya goma goma. Duk wahalar nan da muka sha a ce a goma goma za mu kare, ka san nauyin katon nan da muka ɗauka muka kai jeji a ce mun kare a goma goma.
Zan biyu ta. To waye wannan shi kuma?
Allah ya biya dama. Ai wannan mai dan maballi kenan. Bai daɗe da fitowa daga prison ba.
To ba ka gaya masa waye ni ba?
Kai ɗan biyuta ba gaya mai ko ni waye ba?
Kai ka fita wallahi Adama ba kan wallasa ba ne ina gaya ma.
Ka ci faɗa wai dan ya je gidan yari ni zai gaya wannan abun. To ni da ya je gurin kai ba ka babar mata ba. Ka kiyaye ni ba. Gaya maka a cikin duk inda muke zuwa mu iwon akwai inda ake bamu 5,000 ne. Eh? In wannan wani rabin wannan wani rabin din akwai wanda yake bamu 5,000 5,000.
Gaskiya ne Adama, 1,500 500 ma wahalan samu take mana balantana yanzu a wannan lokacin.
Sannan ka zo ka kalle ni in ba da 10 ka raina mun hankali, ka kiyaye ni ka kiyaye ni wallahi. Maza maza ku bar nan gurin yanzu yanzu na ga mutanen ba sun fito. Yan ƙato da goron nan da gororinsu na gaya maka har da kannuka sun fito, maza ku huce ku yi fijo.
Ba komai Adama, idan dai har ga ta buɗu.
Ku yi fijo. Eh.
A sa jawwala a kolo mu.
Ah, to ina da kamar kare.
Ba.
Ai, mu je. Ka ci ba. Yanzu in ba ma rainin hankali ba, in ba ma rainin wayo ba, yanzu yanzu ka ji naira 10 ba, zuwa ka ji 10 za ka raina mu. Za mu haɗu da shi, ai na gane shi, da ƙasin basta ma sai na yaga shi, Allah wallahi.
Kana ji ko?
Kana jin ta yi
Ai kana ji ni da na tafi da kuɗi na.
Yo.
Na jefa na tura kuɗi fa an yi mini odan kayan gwanjo da takalma na buɗe babban shago.
Ga mutum ya nan tato. Kwanta, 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 kwanta. Hai, hai, sannu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sabira.
Yo, Sabira.
Ne dai.
Shara ne?
Yo.
Ya mai jikin?
To jiki gashi nan da sauƙi za a ce. Yanzu dai muka rarrafa muka ɗauko shi muka kashi nan ɗazu wajen amasa bakwai ko?
Yo, ta yi amai bakwai.
Amai bakwai. Allah ya sauwaƙe. La baka lafiya. Shara ne?
Yo.
Kwanuka dama na zo ɗauka.
Ta shiga daga ciki ta ɗauka tana nan ciki. Yo. Yo. Taska, abinda ta yi ma ya kula wannan yana damun tawa. Sosai, wallahi. Ta yi mata rashin mutunci sosai yana damun shara ni wannan.
A to ya kai ma baka kyauta ba. Mugun halin ku ne. Duk da dai Hauwan fa in ka ganta kai ma sai ka tausaya mata. Hauwa ta lalace. Ta bi ta buɗiɗɗike ta wani iri ta rame ƴaƴanta inda ka san almajirai. Kaga mijin nan nata inda ka san tsohon baka nake da ikwana gobe wanka baka yake yawa buguzun buguzun buguzun.
La haula wala taska. Ka gani da ta tsaya ta taimaki ya kuluwa da bata kuɗin ta ma da bai salwanta wannan ba.
A to mugun halin ku ne ya ja muku wanda ku gada.
Kamar ya mai tana nufi da wannan mugun hali wannan dana.
To yanzu kana so ka ce mugun halin ku haka ɗauka sau kai mana ku yi haƙuri fa ku ce ina tsan so kawo dangin ku magana ce ta gaskiya wannan.
Da ta ba da wannan magana taska labari tana gani da idan ta koma wajen ya kuluwa za ta yafe mata abinda ta yi mata.
Me zai hana? Ai ga
Yo.
Allah ya sauwaƙe maka.
Amin.
To, gulma kake ko?
Amin.
Kana gani na? Kawai kai shiru.
Ayo me ko nake faɗa banda abin ke Sabira Malam Sharani ne yake faɗa wasu itatuwa da za su sako. Za a zo a haɗa wa bawan Allah nan wannan numfashin da yake fitarwa sama sama ya daina.
Yo, za ta ba ta magani sosai, za ta sassaƙa shi ta kawo mata taushe.
Na gode Sabira.
Na gode, kina taimako na Sabira. Na gode.
Ai ya ce ya ji daɗin kunun nan da kika yi jiya. Kusan shanyewa yi. A ƙarewa ma?
To, za a kawo.
Ta yi mata Sabira. Allah ta bata lada.
Allah baka lafiya. Bari in je in yi wanke-wanke.
Ta gode Sabira.
Tashi da Allah ta zo. Kai, ya wurin gaya maka. Ba kai ya kamata ka je gurin ta ba. Dan idan ka idan Hauwa yanda ta fusata. Inda ka san irin hurtu makadan garuwan nan haka ta zama. Tana haɗuwa da kai in ta ɗauki taɓarya sai ta ɓare mara fuska. Da gaske nake maka magana.
Allah ta taimaka, ta taimake ta. Ta je ta yi ma ya kulwa ta bata haƙuri sosai.
Kwantar da a'a zan je.
To.
Zan maka komai.
Yo.
Amma mugun halin ku nake tsoro.
A'a.
A yi muku dare ko mutum rana.
Ta bari wani magana da Allah.
To kaga kai ne shaida idan kuɗinka suka dawo.
Yo.
Za ka cire min wani abu.
Yo, babu kuma ba matsala.
Ba damuwa.
Bari in tare maka hanya.
Ba matsala.
Lafiya lafiya lafiya.
Taska labari.
Muloniya muloniya.
Taska labari, taska labari. Yo, yo. A ce haka ne ta yi lokacin da ta samu wani da ta yi bari ta samu kuɗi wani haka ta yi.
Motoci da na siya na haya guda biyu suna na juyawa.
Dange dange. Allah ya biya kula.
Ina za ka je ne?
A da hama balaguro za a yi ne haka?
Ina za ka?
A gurin mutum ne man.
Kamar yaya? Za ka shiga min gida kai maharramin matata ne da za ka shiga gidana?
Au yanzu wani sabon salo ne ya fara a gidan naku maharamai ne suke shiga da can da nake shiga ba a magana maharamu ba sai yanzu.
Da ka ce yanzu ba za ka shiga ba. Sai na je na tambayo ta idan ta yadda ka shiga sai ka shiga, in ba ta yadda ba ba za ka shiga ba wallahi.
To ɗauko wani aƙida ka ɗauko kuma wata daban yanzu?
Babu wani abu da na je na karɓo wallahi ba za ka shiga ba. Munafiki.
Wannan jakar to guda biyu ce kenan.
Wannan munafikin ne, wannan munafikin ne. Ba za ku ɗauki ka zana ki shiga da ita. Kai ɗauki lamar da mana ɗauke shi kai maza ku shiga da shi ciki. Maza maza a wani kai in ka kai ka fito, kai kuma ki zauna a ciki, saura ki fito. A wani maza maza fito. Zauna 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 gashi nan gashi nan. Zauna a nan gurin. Sai ka shigo.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Alaikum assalam. Taska taska. Taska uwar labari.
Malam Awwalu, Malam Awwalu. Haji Hauwa.
Uwar labari.
Nace to wani sabon salo ne kuma ya fito a gidan naku dokoki su maharramai zuwa waye waye kuma sai an biyo mutum kamar bodyguard.
To ban da banka ba sai da haka ba taska. Ka san fa yadda yanayin ƙasar take. Eh? Kawai sai a saki gida kawai ka faɗo gidan matan aure musulmai ka faɗo kai tsaye kamar restaurant zaka shiga?
To haka ne. Amma inda na ga ya biyo
Malam da Allah ka yi abin da za ka yi, da Allah ka fita, da Allah ka yi abin da ya kaka.
Taska, me ke tafi da kai ne? Me ya faru?
A'a, sa sauran kajin a cikin firij.
Naka, naka.
Ah, malama Hauwa ke da malam Adahama. Eh, ikon Allah. To dama dai abin da yake tafa da ni zuwa ne in miki albishir. Alhaki ya kama dan uwanki yana nan yana cikin masifa.
A ina ka gan shi?
Sha'arani yana nan a gida ya haɗu da yan fashi sun ƙwace kuɗi sun masa zamban duka, yana nan yana jinya a ɗakunan baƙi na bayan gida.
Shi shara nan? Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ai kaɗan ya gani. Ba shi butuli ba? Alhakin kwikwiyo kenan.
Ya shiga mugun yanayi. Ki ga dai kiba da kafaɗa irin ta Sha'arani. Amma kin ga kafaɗar yaran nan naki za su daidai da kafaɗar Sha'arani naki yanzu.
Mugun halinsa shi ya ja masa.
To, Hauwa dai yayi nadama. Yayi nadama saboda in kika gan shi jiya kwana iya na kuka, na dan kewaye ina harkar gadi na in kewaya kawai sai na ji ana gurnani, can sai na ji ana kama suna. Na cuci Hauwa, ya zan yi in ganta in nemi na gafara. Da safe yana fito na ce jiya mafarki kake ne ko gaske ne? Yace da gaske ne, ina kewa yar uwata na ci mata mutunci ban kyauta mata ba.
Na ce to ai ba hannunka baya ruɓe aka yanke ka yar. Ka je ka same ta maza. Ya ce in ya je ya san korar kare zaki maza. Sai na ce to ban mun abun. Tunda ke ta waje na ce bari in zo in miki magana, na san za a daidaita. A yi haƙuri Hauwa, a dubi ɗan uwa.
A'a wallahi ni ban guje shi ba. Allah subhanahu wataala muna yi masa laifi ya yafe mana. Bare mu ƴan adam. Ai dan uwana ne, ai hannunka ba zai riɓe baka yanke kayar kamar yadda ka faɗa.
Wallahi in kika gan shi sai kin tausaya masa. Kin san gidan namu fa yanzu sai addu'a. Ga bakin hali ana ciki, ga yunwa yana ji. Kin san ba a karya fa sai amarya ta tashi.
Ai gara ku wallahi ko ba haka ba Adhama, mu halin ma da muke ciki ba sai a hankali ba.
Mu ma haka ne. Haka ne mu ma.
To Allah ya fitar da kowa daga cikin wannan masifa. Allah Ubangiji ya fitar da kowa daga cikin wannan masifa. Allah ya rufa kowa asiri. Zan koma. Na ce wai Adahama ka fara ka da kiwon karnuka ne, na ga ka tara kasusuwa a nan gurin.
Malam za ka fita ne ko sai na raka ka?
Allah ba ku haƙuri, ni na ba ku lafiya.
Munafiki.
Nana! Nana! Fito nan. Yanzu sai da shi kuma leƙwa da kazan nan Nana? Yanzu abin da suka yara kai da aka ce babanki ya ce kai ki.
Tara na gaya yarinyar nan, yan bakin ciki na ce wannan yarinyar ba ta so na, kwata kwata ba ta so na jin daɗin rayuwa.
Yarinya ce karama, ka san halinta Adahama, ya haƙuri dan Allah zan daɗa ja mata kunne.
Da na ce da Awwal ya nutsu ya saka abu a hannunsa har langwamewa ya yi, amma ita da yake yan wulaƙanci ce yarinyar nan. Yarinyar nan da yake yan wulaƙanci ce ba ta so ta gani a cikin jin daɗi sai da ta tona min asiri. Sai ka ce ba ni na yi ta ba. Saboda Allah.
To waye haife ta in ba kai ba?
To ba iskanci ba, ita ba ta so in ji daɗin rayuwa ta.
Ni dai gaskiya ba ni da wani buri da ya wuce ki koma gidan babanmu. Wallahi nan kaɗai nake so tunda dama wannan ƙaddarar ta riga ta.
Ƙarasa, ƙarasa Zuli. Ƙaddara ta kashe tsohona ko? Wato ta koma gidan tsohonki kuma.
Ni duk wannan yanzu duk ba wai maganan da ake yi ba kenan. Zuli, na dawo kanki. Ba wai magana ba ne na in koma gidan mahaifinki. Ni buri na abu da nake so kawai shine Zuli ki fito da miji ki aure.
Fitar da miji.
Na daɗe dama ni ina so in same ki in miki wannan magana, ba na son ganin ki a haka. Buri na in ganki a ɗakin mijinki. Ba kya ganin kanki ne a madubi? Zuli, sa'o'in ki fa daga mai 'ya'ya 5 sai 'ya'ya 6.
Eh kuma su Zuli kuma ya tarin tedi ba?
Wannan wani irin rashin mutunci ne? Ni sa'a kace zaka riga gaya min magana, ki fa gaya mishi fa. Ni ba sa'a ka bace, ka kiyaye ni zan maka rashin mutunci wallahi.
Za ku fara ko? Za ku fara ko?
To sa'a shi ce ni ya ringa gaya min magana?
Me yasa ba kwa zama wuri ɗaya ne ba kwa jituwa? Sai ka ci annabi da kafiri? Ai kaman ya shiga cikin zuciyana ne ya ga abin da yake cikin zuciyana, maganar shi gaskiya ne. Ki duba duk cikin tarin samarukan ki baki ɗaya. Ki duba ki fitar da guda ɗaya. A ɗaura muku aure da shi. Ba kya son kwanciyar hankali na ne Zuli? Na gaji da ganin ki haka.
Ba ki san gani na Hajiya? Yanzu har na yi lalacewar da uwar da ta haife ni ma ta gaji da ni kenan?
Ina nufin ganin ki babu miji ba aure. Burina in ganki a ɗakin mijinki. Ki gane.
Mama, nan abokin kawu ɗan koli mugun ƙaunar ta yake billahi lazi ko me zai iya yi in dai akan ya aure ta ne ku haɗu ku rufa junan ku asiri.
Kai? Ni kake gayawa haka? Ni kai gana yi kama da mai auren tsoho? Ni ce zan auri tsoho? To idan kana mafarki ne ka farka, ba ni bace wallahi. Ba zan taɓa auren tsoho ba wallahi. Ka kiyaye ni kuma ka daina shiga sabgogina na gaya maka.
Ikon Allah. To menene a cikin auren tsohon? Ki gaya min illan shi. Ba rufin asiri ake nema ba? In dai har zai riƙe ki ya kalli iyayenki da mutunci, ai babu matsala. Ni dai ina ganin da alama abin da na gaji da shi ke baki magani baki ma san ina yi ba. Ki ma kanki faɗa.
Wai saurin gidan ƙwarwa kake ka ɗan jira ni mana kai. Kai kai.